Istighfari na daga cikin mafi muhimmancin ayyuka a duk duniya da musulmi zai yi. Iya daga cikin abubuwan da ina iya cewa a cikin istighfari ga Allah, istighfari na hakika, dukkan alkhairin duniya da ake nema, wallahi al'azim ana iya dacewa a samu a ciki. Kuma dukkan sharri da ake neman kariya a lahira da kuma alkhairin da ake nema a lahira, a cikin istighfari ingantacce ana iya samunsa. Alhassan ibn Abil Hassan al-Basri rahmatullahi alaihi, akwai asar da ya zo a cikin At-Tadawi bil Istighfar a mujalladi na farko, shafi na 42. Kuma asar ɗin Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi ya kawo shi, cewa wani mutum ya zo ya samu Al-Hassan ibn Abil Hassan Al-Basri rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin magabatanmu waɗanda suka rayu da sahabbai radiyallahu anhum. Ya ce masa, Ya Hassan, muna cikin al'umma da fari ya yi yawa, dukkan amfanin gona a garuruwanmu ya lalace saboda fari da aka shiga ciki. Muna roƙon ka roƙa mana Allah ya yi ruwa. Sai ce, ku je ku koma ku yi ta istighfari zuwa ga Allah, ku je ku roƙi Allah ya saukar muku da ruwa. Bayan ya tafi sai wani ya zo ya ce masa, ya Imam, ina neman alfarmarka a roƙa mini Allah subhanahu wa ta'ala cewa shaka rajulun ilaihi alfaqar, ya kawo complain a roƙa masa Allah ya wadata shi, talauci ya kai shi bango, abun da zai ci da iyalansa ya fi ƙarfinsu, abun da za su sha ya fi ƙarfinsu, menene mafita? Ya ce ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Mutum na uku ya zo ya sake samunsa ya ce, udu Allah an yarzuqani waladan, ina so da Allah ka mun addu'a Allah ya bani haihuwa, na daɗe da aure ban samu haihuwa ba. Ya ce ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Na huɗu ya zo ya same shi ya ce amfanin gona na bai yi kyau ba, yana nema ya lalace, ina ga gonar tawa ne kamar take da matsala ta ruwa ne kada. Ya ce ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A zama ɗaya yayi aka kawo masa matsaloli kamar guda biyar ko shida, kowane mutum ya so ya ce ka je ka istighfari. Sai ɗalibinsa Ar-Rabi' ya tambaye shi rahmatullahi alai, me yasa kowane mutum ya zo matsaloli daban-daban amma amsar ka guda ɗaya sai ka ce istighfari? Ya ce dalili na akan wannan shine ba magana ta bace, maganar Allah ce. Don duk matsalolin duniya da Allah ya haɗa sai saka mafitarsu a cikin istighfari, neman gafara Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Cikin suratu Nuh aya ta 10 da ta 11 da ta 12. Kaga dukkan matsalolin da ake faɗan su nan kowane iri a nan Allah ta'ala ya ce a yi istighfari. Annabi ne ya ce faƙultu, na ce istaghfiru rabbakum, ku je ku roƙi gafara Allah, innahu kana ghaffara, ai Allah mai gafara ne, zai saukar muku da ruwa daga sama yadda kuke buƙata yalwatacce, Allah zai muku ƙari da dukiyoyi da 'ya'ya. Haka duk Allah ya faɗa cikin me? A cikin istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah zai muku baiwa da ainihin gonaki ko shaguna ko kadarori ko ma menene ya shiga ciki. Sai ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Sai fara kiransu su duba halittun da Allah ya yi mana. Amma duk matsala da ka sani a rayuwa, annabi Nuhu san da aka gaya masa ita sai ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dukkan damuwar dan adam idan zai istighfari ingantacce, akwai mafita a cikin damuwarsa a duniya da a lahira. Abun da ya shafe ka kai kaɗai kake so ka gaya wa Allah, ka ware lokaci ka kaskantar da kai, kai istighfari, kuma kai istighfari ingantacce. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kana faɗa da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anan ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi. Sannan kana hakaitowa kanka watakila kurakuran da ka aikata, ko da idonka, ko da kunnanka, ko da bakinka, ko da hannunka, ko da kafarka, ko da zuciyarka, kana da na sani a ciki. Shine annadama. Kaga ikon Allah a rayuwa.
Yin istighfari yana magance wa ɗan adam duk abin da ya dame shi, amma istighfari ingantacce, ba kawai mu riƙa istighfari ba, astaghfirullah, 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 Allah bai yi ba wannan, bai yi ba.
Ku zai ji tausayin ku. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, ku yawaita neman gafarar Allah. Istighfari yana da romo da yawa, istighfari yana da fa'ida da yawa, istighfari yana da lada da yawa, istighfari yana sa Allah ya kankare zunuban bayi, istighfari na sa Allah ya janye wa jama'a bala'i. Duk yadda bala'i yayi bala'i, wannan bala'in da muke ciki, in muka lizici istighfari, muna yawan neman gafara wajen Allah, muna sa ra Allah madaukin sarkin ya karɓi wannan gafara, Allah ya musanya wannan bala'in da muke ciki ya kawo mana rahama. Ku yawaita istighfari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sama da sau 70. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sau 100 a matsayinsa na wanda Allah ya gafarta masa gabatar da wanda ya jinkirtar. Da wannan ne malamai suka ce a zikirinka na safe a kowace rana aƙalla ka tabbatar da cewa ka yi istighfari, ka nemi gafarar Allah maɗaukin sarki aƙalla sau 100 a kowace rana. Istighfari na kawo wadata, istighfari na yaye talauci, istighfari na kawo ruwan sama, istighfari yana ba da haihuwa, istighfari na raba bawa da talauci, istighfari na janye bala'i, istighfari na kawo rahama, istighfari na sa amfanin gona ya kyau, istighfari na sa ƙoramai su yi albarka, istighfari na sa gidaje su yi albarka. Shi yasa Annabi Nuhu da ya zo magana da jama'arsa sai ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai wa masu istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Me Allah zai kara musu da shi?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, shine zai kawo warware matsalolinku duniya da lahira. Allah ka gafarta mana. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, lalle shi Allah madaukin sarki mai yawan gafara ne. Idan kuna istighfari, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta zubo muku da ruwa mai yawa, kuma ruwa mai albarka, ba ruwa mai rusa gidaje ba. Ashe idan an samu fari an rasa ruwan sama, me ya kamata ya Allah ya kawo ruwan sama? Ai ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai kara muku dukiya. Duk jama'a da ke son tattalin arzikin su ya kyau, su lizibci istighfari. In talauci ya matsa ma lamba, riƙe istighfari. In duniya ta yi ma daurin has, daurin alawar lemu, daurin tontom, ta kulle ka sama ta kulle ka kasa, rungumi istighfari kai ta yi ka'in da na'in, sai ya ji Allahu laka makrajan, Allah sai ya sama maka fita a wannan lokaci. Shine yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina, zai baku yaya. Idan kuna istighfari, Allah zai baku yaya, ‘ya'ya masu albarka wanda za su amfane ku, su amfani musulunci. Shine wa banina wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya lambunan ku da gonakin ku su yi albarka, inji Allah. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai sa koramai da rafuka da tafkuna naku su yi albarka, inji Allah madaukin sarki. A waccan ayar Allah ya ce ku yi istighfari, ku nemi gafarar Allah madaukin sarki. In kun yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta rinka kwararo ruwa a kanku. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, ya ƙara muku ƙarfin addini kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin siyasa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin tattalin arziki kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin ilimi kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin yawa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin wadata kan ƙarfinku na da. Duk wanda ya kara da ku sai kun gan shi a ƙasa, ba zai samu nasara akan ku ba. Shine wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Duk neman agaji da muke a wajen Allah madaukin sarki, mu koma zuwa ga Allah mu
Ne yayi gaskiya. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Me ya faru? Yursilis samaa alaikum midrara. Allah zai baku ruwan sama.
Wa yumdilkum bi amwal, Allah zai tara muku dukiya. Ina masu neman kuɗin nan? To ba kwa istighfari ne. Allah istighfari sosai fa za ka yi kai dai sai kaga ka samu kawai. Kuma akwai wani abu da mutane ba su gane ba. Wani daga cikin magabata yake cewa mutane ba su gane sirrin Allah wajen roƙonsa ba ne. Da yawa daga cikin mutane sai ga sun fara roƙo sai su bari. Ai idan ka gane sirrin roƙon Allah, dama ta malam ya ce idza sa'alta Allah fas'alhu kama yas'aluka at-tiflu saghir. Idan ka zo roƙon Allah, ka roƙi Allah irin yadda ɗan ƙanƙanin yaro yake roƙonka. In yaro ƙanƙani ya zo roƙonka, ya san babu? Bai san babu ba. In ka ce masa babu zai yi shiru? In ka hana shi me zai yi? Kuka zai yi. To kai ma haka za ka yi wa Allah. Ka ce kawai Allah a ban kawai, Allah ina so. In ka ga bai baka ba ka yi kuka. To Allah yana son haka. Ana fahimta? Ya ce in ka roƙi Allah ka ga baka samu ba, to ka yi irin yadda ɗan ƙaramin yaro yake yi. In yayi ta yi ana bashi ko ba a bashi? Amma inda zai yi shiru ba ni sai ka ce babu, ya ce to ba shi kenan ya wuce shi ba. Amma wallahi ya matsa sai ka nemo ko ta ina ne. To Allah da ba sai ya nemo ba, kawai bai ga daman ya baka ba ne. To sai ka matsa sai ya ga daman, tunda akwai kuma ya ba waɗansu waɗanda baya so ma, to balle kai da yake son ka. To wani lokaci Allah in ka roƙe shi ya hana ka, yana so kai ta roƙo ne, yana so ya ga iya haƙurinka ne. Kuma ƙaddarar Allah, Allah yakan iya sawa wane zai samu abu, wane zai roƙe ni abu kaza amma ba zan bashi ba, sai ya matsa mu. Shikenan sai Allah ya sa idan ka roƙa sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba baka ba, za ka yi shiru. To sai Allah ce ba za ka samu ba. Sai ce wane ba zai samu abu kaza ba sai ya roƙa sau 30. To kana roƙa sau 29 kai shiru, shikenan ya wuce ka wallahi. Yana nan a cikin sirrin Allah. To kai ta roƙa kawai har ka mutu. In ka ga baka samu ba, to dama akwai wani abin da Allah ya ajiye zai baka ne madadin haka. Duk addu'ar mumini fa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta taba faɗuwa ƙasa banza. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce in ku roƙe ni zan baku. Idan ka roƙi Allah ɗayan uku ne, wallahi baya taɓa faɗuwa ɗayan uku, sai dai in baka cika sharuɗa ba. Amma kai addu'a ta zama a banza ta tafi, wallahi babu ita. Ta farko shine ka roƙa a baka, gwargwadon yawan roƙonka, gwargwadon yawan ikhlasinka, gwargwadon yadda ka cancanci abun, gwargwadon yadda Allah ya san amfanin abun aurinka. Don in Allah yana son ka, sai ka roƙi abun da in an baka zai zama maka cuta, sai ya hana ka. Kamar yaronka ne yana ta kuka ya ce baba, sai ya ce yana so ya taɓa wuta, sai ka ce kada ya taɓa, ai zai yi kuka yana so sai ya taɓa, za ka bar shi ya taɓa ne? To don Allah yana son ka, kai ba sai hana ka ka taɓa wutar. Shi ya san me a cikin matsalar. In ya san in ka je can zai ka shiga wuta, shi kuma yana so ka je aljanna, to ba zai taɓa baka ba. To da a baka da kar a baka, wanne ya fi maka? Gara kar a baka. Abu na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙi baka wannan, sai ya baka wani abun daban. Hanya ta biyu kenan, shine zaka roƙi Allah a baka kuɗi. Na san kun fi son yi wannan misalin. Ka fi so a baka kuɗi, shi kuma Allah sai ya baka ilimi. Wanda ka fi so? Kuɗi ko? Wani daga cikin abokaina mun gama Madina tare da shi, ba sai na faɗi sunansa ba. Ya ce kaga ku kun je kun yi dakta, kun yi wa, yanzu ni na makara. Ya ce in na ce zan je yi daktar nan za ku yi ta mun dariya. In an ce na koma makaranta kuma ta ma a turo ni wurinka ka ta mun wulakanci. Sai ce ni yanzu ilimi dan wanda ne ya ishe ni, addu'a zan yi in nemi kuɗi. Ya ce wallahi duk a nan za ku zo kuna taruwa kuna ce abokinmu ya samu. Ya ce shi ya fahimci cewa yanzu daga cikin abubuwan da Allah yake bayarwa, in Allah ya baka kuɗi to kana da komi.
In Allah ya baka kuɗi, shugabanni da 'yan siyasa za su nemi goyon bayan ka, malamai za su nemi goyon bayan ka. Ya ce kai baka bukatan goyon bayan kowa. To saboda haka ka iya roƙon Allah ya baka kuɗi sai ya hana ka, sai baka ilimi, sai ka haƙura da shi. Ko kuma
Duk abin da ya gagara buɗuwa, ya cunkushe, ya matse, istighfari tana buɗe shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba wata matsala da ta taɓa taso ni a gaba na sata a gaba da istighfari, ya ce kuma ban ga bayanta ba. Duk al'ummar da suka riƙe istighfari, duk mutumin da ya riƙe istighfari baya taɓewa. Neman gafarar Allah, neman afuwa da rangwame a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya riƙe istighfari, inda za mu yi ta tilawa na da'awa da annabawa manzannin Allah suka yi, duk annabin da ya zo in ya gabatar da abin da ya gabatar sai ya ce wa mutanensa ku riƙe istighfari. Yanzu ai kun ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, faqultu astaghfiru rabbakum, ya ce na ce wa mutane na ku riƙe istighfari, ku yi ta istighfari, ku yi ta neman gafaran Allah, kuna tuba zuwa ga Allah. Innahu kana gafaran, in kun nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta muku, don yana da yawan gafara. In kuma ya gafarta muku, to shi kenan kun kasa kuma kun sayar. Yursilis sama'a alaikum midirara, za ku samu ruwa mai yawan zuba mai albarka. Fari kun rabu da fari, kun rabu da fari, ba ku ba fari, ba ku ba fari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya in kun riƙe istighfari. Ɗaya daga cikin abin da ke haɓakar da tattalin arziki shine istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai yalwace ku da dukiya mai albarka. Wa banin, Allah zai yalwace ku da 'ya'ya masu albarka. Yana daga cikin abin da magabata suka jarraba ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko waɗanda aka jarabce su da rashin aihuwa, in aka ba su shawara su riƙe istighfari suna samun aihuwa. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku gonaki masu albarka. Ka duba yadda gonakin mutane suke ta mutuwa. To istighfari yana rayas da gona da izinin Allah. Wa yaj'al lakum anhara, ƙoramai suna ta bushewa, ƙoramai suna ta ƙarewa, koguna suna ta ja baya. Istighfari yakan rayar da kogi, yakan rayar da ƙorama, a samu abin da za a yi noma na rani da kuma gudanar da rayuwa a cikin walwala. Duka wannan na daga cikin sirrin istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a rayuwa bai wasa da istighfari. Neman rangwame, afuwa, yafiya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adam qata wa khairul qata'in at-tawwabun. Kowane ɗan adam na laifi, na yin ba daidai ba, amma mafiya alkhairi su ne masu yawaita tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba Alkur'ani, duk inda Allah ya zo siffanta mutanen kirki 'yan aljanna, sai ka samu an siffanta su da istighfari. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah ya ce lalle 'yan aljanna suna cikin gidajen aljanna, suna cikin lambuna na gidan aljanna, wa uyun, da kuma idan dunan ruwa wadda suke gudana a ƙasan gidan aljanna. Innal muttaqin, masu tsoron Allah, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, Allah ya ce ga sunan a cikin gidajen aljanna, suna cikin gidajen aljanna, wa uyun, da waɗannan ƙoramai na cikin gidan aljanna.
Akhidina ma atahum rabbuhum, suna walwala da abin da Allah ya ba su na ni'imomin gidan aljanna. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Allah ya ce fa sun kasance kafin shigan su aljannan suna masu kyautatawa a rayuwar duniya. Kamar wani ne ya ce Allah me kyautatawar? Allah ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ay kanu qalilan min al-layli ma yanamun. Allah ce in dare yayi kaɗan suke bacci. Ana sallah, ana kaskantar da kai zuwa ga Allah, ana komawa zuwa ga Allah. Wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce kuma lokacin dab da ketowar alfijir, Allah ce sai su kama istighfari. Waqtus sahar, sulusul lailil akhir, lokacin da ake suhur din. To daga wannan lokacin har alfijir ta keto, to shine ake ce mishi as-sahar. Wa bil asharihum yastaghfirun. Allah ce to a wannan lokacin istighfari suke. Ana so in wannan lokacin yayi dab, to kai ta istighfari har lokacin kuma da za a kira sallah. Wannan lokacin yana da wahala wani mutumin da ya koma zuwa ga Allah da zuciyarsa a lokacin yayi istighfari, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya roki Allah, bai ga biyan buƙata ba.